Jama'a, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin tarihi. A yau za mu duba tarihin Ƙofar Famfo da ke birnin Kano. Ita dai Ƙofar Famfo an gina ta ne zamanin Turawa cikin shekara ta 1928, zamanin da Sarkin Kano Alhaji Abdullahi Bayero yake mulkin sarautar Kano. Dalilin fasa ƙofar kuwa shi ne saboda ana shirin shigo da ruwan famfo cikin birnin Kano. A wannan lokaci gwamnatin Turawa ta samar da dam na Challawa wanda zai dinga samar da ruwan. An kuma gina gidan ruwa wanda zai dinga tacewa yana sakin ruwan zuwa cikin birni akan Goron Dutse. Saboda haka ne aka ce to ya kamata a fasa ƙofa domin a samar da hanya wadda bututu na ruwa zai shige zuwa gidan ruwa na Goron Dutse. Don haka ne aka fasa garu, aka samar da Ƙofar Famfo domin shigo da ruwa don samar da shi a cikin birnin Kano. Don haka ne sarki ya umarci wannan ƙofa a sa mata suna Ƙofar Famfo, kuma har yau ana kiranta da suna Ƙofar Famfo.